أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumayi a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 21 ga watan 4 miladiya ta 2022. A majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Kuma jiya mun ɗauko fassara aya ta 26. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Allah madaukin sarki ya ce inna Allah la yastahi, lalle Allah baya jin kunya ya buga misali duk kankantarsa, ma ba'udatan fama fawqaha, an yadriba mathalan, Allah ya buga misali da kankantarsa, ma ba'udatan fama fawqaha, ko makankantarsa ko da kwatankwacin sauro ne ko abin da yake sama da sauro. Fa ammal ladhina amanu, Allah ya ce haƙiƙa lalle da suka yi imani, fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, za su san cewa lalle wannan misalin gaskiya ne daga wajen ubangijinsu. Wa ammal ladhina kafaru, Allah ya ce amma lalle da suka kafirce wa Allah, fa yaquluna, zaka ji suna cewa idan aka buga musu misali, madha arada Allahu bi hadha mathalan, me Allah madaukin sarki ya nufata da wannan a matsayin misali. Yudillu bihi kathiran, Allah ya ce da wannan misalin Allah da yawa suna bacewa, wa yahdi bihi kathiran, da yawa kuma suna samun shiriya da wannan misalin. Wa ma yudillu bihi, Allah ya ce ba kowa yake bata ba, ba kowa yake bata ba daga wannan misalin, illa alfasiqin, Allah ya ce sai wanda suke fasikai. Da haka ba kowa yake bacewa daga misalin da Allah ya buga ba sai fasikai. Jiya mun fassara ita wannan ayar da abin da yake cikin ta da abin da ta kunsa. Muka ce akwai bayanai da Allah madaukin sarki yake yi a cikin Alkur'ani mai girma wadda suke nuni akan duk misalin da Allah madaukin sarki yake bugawa a cikin Qur'ani zaka samu yana kunshe da wani darasi. Kamar da a nan muka ce a misalin da Allah ya buga akan sauro yana ɗauke da darussa wanda mun cire darussan da ke ciki da abin da ya jawo shi karan kansa wannan misalin ma, na misalin da Allah ya bayar akan tautau da misalin da Allah madaukakin sarki ya bayar akan ƙuda. To da haka duk misalan da Ubangiji ke buga cikin Qur'ani zaka samu akwai darussa a ciki, kuma ba masu gane darussan sai muminai. Daga cikin muminawa da suka fi gane misalan da Allah yake bugawa su ne masu ilimi. Yanzu kan misali, Ubangiji ya buga mana misali akan yadda mumini yake, kwatankwacin rayuwar mumini da ɗabi'arsa da halayensa da yadda yake amfanarwa. Allah ya buga mana misalin su kan misalin bishiya ne a cikin surati Ibrahim aya ta 24 zuwa 27.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة.
Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba.
الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
To mummuna fa.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Yuthabbitu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين.
Wa yaf'alu Allahu ma yasha.
ويفعل الله ما يشاء.
Nan cikin suratu Ibrahim aya ta 24 zuwa 27, Ubangiji ya buga mana misali game da wata itaciya ta dabino, kwatankwacinta kamar mumini ne. Manzo Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba ne ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kai mumini baka gani ba ne? Kaifa daraballahu mathalan, yadda Allah madaukin sarki ya buga wani misali. Kaga a nan ma Allah misali ya buga. Allah ya buga misalin kalimatan tayyiba, wata kalma kyakkyawa ce, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanda ita kaga mutum yake shiga musulunci yake zama mumini. Allah ya ce wannan kalmar da Allah madaukin sarki ya buga ka shajaratin tayyiba, Allah ya ce kaman wata itaciya ce mai kyau. Wannan kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah da ke maida ka musulmi mumini, Allah ya ce to kamar wata itaciya ce kyakkyawa ita ma. Asluha thabitun, Allah ya ce tushen ita wannan itaciyar, kenan jijiyarta, Allah ya ce yana tabbace ne a ƙasa. Amma wa far'uha fis sama, Allah ya ce rassan ita itaciyar, Allah ya ce yayi yaɗo a sama. Abinda Allah yake nufi a nan, kalmar la ilaha illallah tana zuciyarka a tabbace. Kaga wani kaman jijiya ce ta dasu a cikin zuciyarka, ka ƙudire cewa babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai a cikin zuciyarka, nan shine jijiyar. Wa far'uha fis sama, reshen bishiya yana sama, aikin la ilaha illallah ya fito kana yin shi a fili. Tuti ukulaha kullahinin, ita wannan itaciyar da Allah ya buga misali da ita kamar itaciyar dabino, Allah ya ce tana bayar da abincinta a kowane lokaci. Dabino a sanyi, damuna, zafi, rani, bazara, koyaushe zaka samu dabino yayin aya. To mumini haka yake a kore shi na amfanar da wanda suke tare. Allah ya ce wannan itaciyar na bayar da amfaninta ne bi izini rabbiha, da izinin ubangijinta. Dan babu itace da ta isa ta yi ɗa ƙwaya ɗaya face sai Allah ya amince, ya yarda, ya ba da dama. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, Allah ya ce haka nan nake buga misalai ga mutane, la'allahum yatadhakkarun. Allah ya ce dan su zamanto masu wa'astuwa, su zamanto masu ɗaukan izina da tintintini. Kaga wannan misali Ubangiji ya bayan na kalmar la ilaha illallah, ya buga da bishiya, ya buga da mumi, da imaninka, da yadda ikhlasi da tauhidi yake kafuwa cikin zuciyarka. Duk abin da Ubangiji ya dinga maka cikin bayani cikin Qur'ani, wannan bayani za ga ya fito maka da abin fili. Misalin mumini wajen amfaninsa, sallarsa a fili yake yi. Asalin kalmar la ilaha tana cikin zuciyarsa, amma reshenta yana cikin sallarsa ya fito fili. Yana azumi ya fito fili, yana aikin haji reshenta ya fito fili, yana azkar reshenta ya fito fili, yana dawafi reshenta ya fito fili, karatun Qur'ani reshenta ne fito fili. Shi mumini a duk inda yake rayuwa zaka samu yana ƙoƙarin kiyaye ka'idojin addininsa. Da haka a kore yaushe mumini mai amfanar da al'umma ƴan uwansa ne. Shi yasa Allah ya ce wa mathalu kalimatin khabitha. A gefe guda Allah ya ce misalin kwatankwacin kalma mummuna, kalmar kafirci, kalmar butulcewa Allah, kalmar rashin bautawa Allah. Allah ya kaice ce ka shajaratin khabisatin, Kaman wata itaciya ce ita ma mummuna. Ujtuthat min fawqil ard. Allah ya ce wanda aka timbike ta daga doron ƙasa. Malaha min qarar. Allah ya ce ba ta da wani matabbaci. Ita kalmar kafirci duk yadda ka ganta tana yaɗo, duk yadda ka ganta an riƙe ta kamkan kaman da gaske, Allah ya ce wallahi kamar kumfa ne kawai. Idan aka watsa mai ruwa zaka samu gaba ɗaya ya lafa. Ba ta zuwa ko ina. Kalmar kafirci ba ta zuwa ko ina saboda Allah sarki bai yarda da ita ba, Allah bai taimaka mata. Shi yasa Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ubangiji shine da yake tabbatar da digadigan masu imani da kalma tabbatacciya a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. A rayuwarka ta duniya Ubangiji zai baka dama ka furta kalmar shahada, ka yi aiki da ita, ka kiyaye dokokinta. A cikin kabari ma mala'ika idan ya zo ya tambaye kamar rabbuka, sai ka ce rabbi Allah. Allah ne zai baka daman amsawa. Ko da ka sani a duniya, idan aka sa ka a rami, idan Allah bai baka daman amsawa ba, kai saka amsa ba. Allah ka ba mu daman amsawa. Wa man nabiyuka, sai ka ce Muhammadur Rasulullah. Sai a ce wa ma qiblatuka, sai ka ce qiblati al-Ka'aba. Wa masdaruka, sai ka ce masdaril Qur'an. Me ka dogara shi, ka ce Qur'ani. Ina kake kallo kai sallah, ka ce Ka'aba. Waye annabinka, ka ce Annabi Muhammad. Waye Ubangijinka, ka ce Allah. Da haka kana ba da wani ansar, mala'ikan sai ya ce dama mun san zaka tsira. Ka kwanta ka yi baccin ango wanda aka kawo masa amarya budurwa galleliya, ba mai tada shi yana bacci sai amarya da ya fi so cikin amaransa. Baccin da zaka yi a cikin kabarinka wallahi ya fi ma kwanciyar hankali akan baccin da kake akan gadonka a gidanka. Don wannan baccin kana mafarki, kana firgita, kana razana, baccin ma dama bacci ne inda za ka kwanta a gefe ɗaya ka kwana kana bacci ba za ka iya ba. Amma kwanciyar rami sai ka ji wani bacci ne wadda kawai kana cikin gidan aljanna. Allah ka sa muna dacewa. Allah ya ce wa man waydilullahu zalimin, Allah shi ke batar da kafirai, wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ubangiji yana yin abin da ya ga dama saboda kowa da kowa bawan Allah ne. Allah ya sake buga mana misalin wanda yake bautan Allah da wadda baya bautan Allah. Allah ya buga mana misali kaman bawa ne gashi nan na wasu mutane. Misali Ubangiji ya ba mu wannan misalin a cikin suratul Nahl ayat 75 zuwa 76.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Wa daraba Allahu mathalan rajulaini ahaduhuma
وضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء.
رجلين. Rajulaini ahaduhuma abkam.
وضرب الله مثلا رجلين جعلنا لأحدهما
Ta kuma kafi fa. Wa daraba Allahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala shay'in.
رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير.
Hal yastawi.
هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم.
Allah ya ce daraballahu mathalan, ga wani misali da Ubangiji ya ƙara buga ma dan ya zamanto maka izina. Allah ya ce Ubangiji ya buga misali abdan mamlukan, misalin wani bawa ne mallakakki, bawa ne mallakar wani, la yaqdiru ala shay, wannan bawan bayi da katakus in komai makansa, bayi da ikon komai makansa. In ya tashi tun safe har dare bai da aiki sai aikin ubangidansa. Ya nemo na ubangidansa ne, ya yi aiki aikin ubangidansa ne, ruwa na ubangidansa ne, komai in bawan nan yayi na ubangidansa ne. Allah ya ce wannan bawa a gefe guda, wa man razaqnahu minna rizqan hasana, da kuma wanda shi ba bawa ba, ɗa ne, muka bashi wadata, muka bashi arziki, duk abin da ya nema nashi ne ba na wani ba ne. Fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra. Allah ya ce idan ya nema ya tara, yana sadaka, yana ciyar da wannan dukiyar tasa a ɓoye da kuma a bayyane. Hal yastawun? Allah ya ce da wanda bawan wani ne, duk aikin da yayi ya tara a duniya, duk abin da ya samu ba nashi ba ne, na ubangidansa ne, da wanda kuma yake zaman kansa ba bawan kowa ba ne, duk abin da ya tara nashi ne, yana sadaka, yana tara lada. Allah ya ce waɗannan mutane guda biyu za su yi daidai?
Ba zai yi daidai ba ai. Shi yasa Allah ya ce za su yi daidai. Alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah. Bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce da yawansu ba su sani ba. Duk wani wanda ba Allah yake bautawa ba, kaman ka ce yana bawan wani ne, yana tarawa wani ne a banza, shi zai tashi a tutar babu. Abinda Allah yake nufi yanzu, wanda ya zo ya samu gunki haka a gabansa, ya masa sallah, ya masa ruku'i, ya masa sujada, ya masa bauta, me zai samu na lada? Akwai lada da zai samu? Babu. Kaga kenan yayi rayuwarsa ne a banza a wofi, kaman bawan da ya kai rayuwar shi yana bauta ƙarƙashin wani ne, yana samo kuɗi amma wani ke cinyewa. Da kuma wanda shi kuma ya tsaya yana bautar Allah, yana samun dukiya, har yana yi wa kansa amfani, yana wa al'umma ma amfani, a tara lada a wajen Allah. Allah ya ce da mumini da kafiri ba su taɓa zama daidai ba. Allah ya ce bayan nan wa daraballahu mathala rajulain, Ubangiji ya sake buga misalin wasu mutane guda biyu. Ahaduhuma abkamu, ɗayan su bebe ne, la yaqdiru ala shay, baya iya magana da komai, baya iya yi wa kanshi komai, bebe ne, duk abin da zai faɗa ba za ka iya gane ba. Wa huwa kallun ala maula, Allah ya ce ɗawainiya ne ga majibincin lamarinsa. An gane? Nauyi ne gaba ɗaya ga majibincin lamarin, saboda bebe ne, in zai yi magana ba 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 a gane me yake faɗa. Allah ya ce aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair, duk yadda aka nusantar da shi, duk yadda aka nuna masa, Allah ya ce ba zai yi wani abin alkhairi ba, ba zai yi wani abin kirki ba, saboda bebe ne, ba abin da yake iya ma kanshi, komai sai dai amar. Allah ya ce hal yastawi huwa man ya'muru bil adl, yanzu shi wannan beban da komai sai dai a masa, ba zai iya wa kansa komai ba, ba zai amfana wa kanshi komai ba. Allah ya ce shin zai yi daidai da wanda ya tsaya kan gaskiya, yake umarni da ya adalci, abu Allah, a bauta Allah, kada a saba wa Allah? Allah ya ce huwa ala siratin mustaqim, wannan na gefe guda yana kan tafarki mai kakke, da wannan wanda yake cewa ai aikin kirki, har yana da ilimi, ya amfanar da kanshi, yana amfanar da wasu. Allah ya ce da wanda shi kuma ɗawainiya ne akan wani, komai sai dai a masa. Allah ya ce shin za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. To duk wanda ba Allah yake bautawa ba, ba zai taɓa yin daidai da wanda yake bautar Allah ba. Idan aka je lahira, wannan duk abin da yayi, duk ɗawainiya da yayi a duniya, yayi a banza. Wanda yake bin Allah, duk abin da ya kanta shi zai iya samun lada wajen Allah, duk ƙanƙantarsa, duk girmansa. A cikin suratul Zumar aya ta 29.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟
Alhamdulillah.
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya sake ba mu wani misali, wa daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka. Allah ya ce wannan misali, ga nan misalin wannan muƙaddara bawa ne. Masu shi shuraka, bawan ba na mutum ɗaya ba ne. Mutum biyar ko huɗu ne suka haɗa kuɗi suka siye shi. An kawo shi kasuwa za a saida shi 100,000. Mutum huɗu kowa na 25,000 biyar. Sai suka haɗa su huɗu, suka haɗa 25,000 biyar su huɗu, ya ba da nawa? Sai suka siya wannan bawan. Sai aka ba su shi. Yanzu bawa ɗaya na mutum nawa? Huɗu. Allah ya ce muta shaki suna. Wayannan mutum hudun, Allah ya ce masu matuƙar jayayya ne. Bawa guda ɗaya ne. Idan wannan ya ce kai hau sama ka tsinko min ganye, wannan sai ya ce kai gyara min gindin bishiyar nan a yanzu. Ɗayan kuma sai ya ce je ka gabas ka ɗebo min karmami, ɗayan zai ce je ka yamma ka ɗebo min abincin doki. Bawan shi kaɗai ne, mutum huɗu suke ba shi doka a lokaci ɗaya, kuma a lokacin suke so yi a lokaci ɗaya. Allah ya ce wannan bawan zai sha wahala ko ba zai sha wahala ba? To Allah ya ce akwai misali kamar wannan bawa ne aka haɗa shi da ubannin gida masu bala'in jayayya. Allah ya ce wa rajulan, ga kuma wannan bawan kamar ni misali, salama li rajulin, na mutum ɗaya ne, ba kowa a kaina, ba kowa a kan shi, na mutum ɗaya ne, ni bawan mutum ɗaya ne. Allah ya ce hal yastawiyan, yanzu wannan bawan da masu gidan shi su huɗu suke bala'in jayayya a kansa, da wannan bawan da na mutum ɗaya ne, Allah ya ce wajen samun kwanciyar hankali a yi aiki, ni da nake da ubangida ɗaya da wannan da yake da ubangida guda, ubannin gida guda huɗu masu jayayya, Allah ya ce kwanciyar hankalin mu zai zama ɗaya? To kamar haka ne, duk wanda ya riƙe Allah shi kaɗai yake bautawa, Allah kaɗai yake bautawa, hankalin shi a kwance yake.
Amma a lokacin da ake garin Makka, a jikin ɗakin Allah kaɗai gumaka 360 ne. Idan ka zo ka yi bauta, sai ka rasa wa za ka bauta. Gumakan ga su 360 ne. Daga kana bautan wannan sai ka ce kai, ga kuma wani ya fi shi shining, ce bari bauta wannan. Kana yi sai ka ga wannan kuma gashi ne ya fi shi tsayuwa, sai ka ce a to bari bauta wannan. Kana yi sai ka ga wannan kuma gashi ya fi shi faɗi, sai ka ce kai ga wannan ma. Kana yi sai ka ce, Allah ya ce idan ka shigo haka zaka same su. Idan ba Allah mutum yake bauta ba, zaka samu duk abin bautan nasu ya rikici. Ka kaddara yanzu ko da Christian da suke bauta Isa alaihi salatu wassalam, an ce Allah ɗa, Allah ruhi mai tsarki, the Father, the Son and the Holy Spirit. Abu guda nawa? Uku. Ana bautawa Allah, ana bautawa ruhi mai tsarki, ana bautawa Almasihu. Kai ko musulmi wa kake bauta? Wa kake bauta? Allah. Hankalinka a kwance kawai. To shi yasa Allah ya ce duk wanda ba Allah ya riƙa yake bauta ba, zaka samu in dai yana bautan wani Allah, zaka samu hankalin shi a rarrabe yake, saboda duk wani ubangijin da yake bauta, zaka samu ubangijin na da kishiya, kuma kishiyar baya so a bauta ma wani, so yake shi a bauta masa. Sai ka samu shi bawan da yake bauta wani Allah, hankalin shi gaba ɗaya rarrabu. Yana bauta wannan, yana bauta wancan, kuma yana so ya bauta wannan, kuma yana so ya bauta wancan, yana so ya bauta wancan. Idan ka je kasuwa siyan Allah a da, eh fa, in ka je kasuwa zaka ɗauka ne ka duba, ka duba, ka duba, ka ce kai, wannan yayi, an sassaƙa shi yayi, sai dai matsalar kafar shi ce ta yi haka da haka. Sai ka ji shi ka ce wani Allah bai min ba. Sai ka ɗauki wannan ka ce shi kuma wannan yayi, sai dai matsalarsa kuma hancin shi ne kuma ya ɗan yi dogo, to shine matsalarsa. Sai ka ajiye shi. Garin siyan Allah sai ka wani tun safe har yamma kana ƙoƙarin baka sai Allah ba. Kaga akwai rigima ko? To yanzu wanda ya watsar da wayannan ababen bautan gaba ɗaya ce Allah ɗaya zai bauta, yana da wannan matsalar? Ina ma kaga Allah balanta aka fara kafarsa, kansa, hancinsa, hannunsa, ta ina ma ka gan shi? Eh, la tudrikul absar huwa yudrikul absar. Gannai ba sa riskan Allah. Ta ya ma dama zaka ga Allah ma har ka ce akwai tawaya? Ai babu. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah madaukin sarki kyakkyawa ne. Allah madaukin sarki mai cikakken kyau ne. Da ka ba ta inda ka isa ma ka ce ga tawaya, baka isa ba ma. To shi sa Allah ya ce wayannan bayin duk wanda ke bautawa Allah zaka samu hankalin shi a kwance, wanda yake bautawa wani Allah zaka samu hankalin shi a tashe. Allah ya ce irin haka, wa tilkal amsal nadribuha lin nas la'allahum yatafakkarun. Allah yake cewa hal yastawiyan, wai shin za su yi daidai? Alhamdulillah, dukkan godiya tabbata ga Allah, bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce da yawan su ba su sani ba ne wallahi. Allah ya buga mana misali akan Alƙur'ani mai girma don mu gane girman sa. Dan Adam an bashi Qur'ani, gashi na gaban mu izu 60. Amma a lokacin da ake fassara Qur'ani, ake bayani akan mu'jizar da ke cikin sa, zaka samu wani hankalin shi ya tafi wani waje, wani na wani tunani, wani bai ɗauki abu a matsayin abu mai muhimmanci ba. Allah ya ce to wannan Qur'an da za mu saukar da shi ma dutse, wallahi saboda girman Qur'ani da abin da yake cikin shi na nauyi, Allah ce da ka samu Qur'anin nan ya nutsu ya tsatsage saboda nauyin Qur'ani. Suratul Hashr aya ta 21.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Ubangiji ya buga mana wannan misalin, muka ce duk misali a Qur'ani hankalinka ake ja. Haka ne? Ana so a jawo hankalinka ne ka gane ilimin da ke cikin sa. Allah ya ce yanzu ga misalin da zan baku akan Qur'ani. Law anzalna hadha alquran. Allah ya ce wannan alquran da kuke ganin shi daga Fatiha zuwa Nasi, inda ce za mu saukar da shi ala jabalin, akan dutse, kamar dutsen Gwaza ko dutsen Zuma Rock da ke Abuja ko dutsen ina ko dutsen Jos ko dutsen ina. Allah ya ce la ra'aitahu khashi'an. Wallahi da za a ɗauko wannan a muƙaddara a ce wannan Qur'ani ne, aka ɗauko shi aka ɗaura shi akan dutse haka. Allah ya ce la ra'aitahu khashi'an, da idanka ya Muhammad zaka ga dutsen yayi tawadu'u. Dutsen zaka ga gaba ɗaya ya tattaro jikin shi. Dutsen zaka na ga yana ƙaƙar babal, yana babballewa, ya tattara al'amuransa, ya tattara jikin shi a waje ɗaya, yayi tawadu'u, ya nutsu, ya fara tsoron Allah. Mutasaddian, Allah ya ce yana tsatsagewa saboda tsoron Allah, min khashyatillah, saboda jin tsoron Allah na abin da aka ɗaura masa akan sa maganar Allah ce. Wa tilkal amsal, Allah ya ce irin waɗannan misalan ne fa nadribu halin nas muke buga wa mutane. Su jikinsu bai kai jikin dutse ba, ƙarfinsu bai kai ƙarfin dutse ba, taurinsu bai kai taurin dutse ba, amma an ba mutum Qur'ani yadda ka san yana karanta Qur'ani kamar yana karanta Daily Trust. Allah ya ce to muna buga misali ga mutane la'allahum yatafakkarun, su yi tintintini, su yi tunani, su gane Qur'anin da aka ba su nan ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin littafi ba ne, su bi abin da yake cikin shi, su riƙe shi da tawazu, su riƙe shi da tsoron Allah, su riƙe shi da girmamawa, sannan suke jin ƙimarsa, suna ji yana ratsa zuciyarsu kamar yadda an daura shi a dutse zai fasa dutse. Allah ya buga mana misali akan a Yahudawa. Mu kaga da aka ba mu Qur'ani, Allah ya ce mu riƙe Qur'anin mu. Idan ba mu riƙe Qur'ani ba, ba mu yi aiki da shi yadda ya dace ba, Allah ya ce to za mu koma kamar irin Yahudawa wadda aka ba su attaura, Allah ya ce sai ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Allah ya ba mu labarin su a cikin suratul Juma'a aya ta 5. Mathalul ladina hummilu taurata.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Bi'isa.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Wallahu la yahdi al-qawma az-zalimin.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce to ku riƙe Qur'ani da kyau ƴan uwa. Ku riƙe Qur'ani ƙamƙam. Wa qala ar-rasul ya rabbi.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Manzon Allah ne fa yake cewa ya Allah, wa qala ar-rasul ya rabbi. Tun a zamanin manzon Allah, manzon Allah ya ce ya rabbi, ya ubangiji na, inna qaumi, lalle mutane na, ittakadhu hadha al-qur'ana mahjura, sun ɗauki wannan qur'anin a matsayin abin kauracewa, abin gujewa ya Allah. Ba su san jinsa, ba su san aiki da shi, ba su san karanta shi. Idan da manzon Allah ya zo wannan zaman, da za a sake saukan mishi wannan ayat, saboda yanzu ma an guje Qur'anin, ba a san karanta shi. Akwai wanda zaka samu daga Ramadan sai Ramadan tsakanin shi da Qur'ani. Idan Ramadan ya wuce, wallahi azim baya ƙara karatun Qur'ani. Ramadan din ma albarkacin in ya samu dama ne, in bai samu dama ba bai da lokacin Qur'ani. Kaga a yanzu ma an kaurace wa Qur'ani kamar yadda a zamanin manzo Allah kafirai suka kaurace wa Qur'ani. Shi yasa Allah madaukin sarki ce da mun saukar da Qur'ani ma dutse, da kun ga abin mamaki akan wannan littafin da ba ku riƙe shi hannu bibbiyu kuna mutunta shi, kuna jin a ranku cewa magana Allah ne da kuke karanta ba. Allah ya ce ga mutanen Yahudawa, masal ladina hum milut taura. Allah ya ce Yahudawa da muka ɗora musu at-taura, aka ɗora musu at-taura. Allah ya ce thumma lam yahmiluha, sai ba su ɗauke ta ba. An ɗora musu ita, su kula da ita, su karanta ta, su ba ta kulawa, su yi aiki da ita. Allah ya ce thumma lam yahmiluha, sai ba su ɗauka ba. Ganan littafin da tare da su, baka ganin shi kullun a hamata? Na'am. Allah ya ce to thumma lam yahmiluha, sai ba su ɗauke shi su riƙe shi yadda ya dace ba. Allah ya ce kamathalil himari yahmilu asfara. Allah ya ce kamar jaki ne yake ɗauke da kayan littafai a kansa. Yanzu dan Allah idan ka ɗauki littafi Bulugul Maram ko Fathul Bari ko Tafsirul Jalalaini ko Ibn Kathir ko Qurtubi ko Tabari, ka ɗaura wa jaki a bayansa, me zai amfani, me zai masa? Allah ya ce to haka littafin yake tare da su. Bisa masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatillah. Allah ya ce tir da misalin tawagar mutanen da suka ƙaryata ayoyin Allah. Wallahu la yahdi alqawmaz zalimin. Allah bai shiryar da mutanen da suke azzalimai. Kaga kenan Ubangiji a nan misalin da ya buga mana, da Allah yake ta mana magana kan Qur'ani, Qur'ani, wannan misalin na mu riƙe shi sai ya faratsa zuciyarmu. Misalin da Allah ya ƙara ba mu akan Yahudawa da suka riƙe a Taura sai ya faratsa zuciyarmu. Allah sa muna ganewa. Ubangiji ya baka misali na idan kana da dukiya. Allah ya yi umarni da a ciyar a cikin Qur'ani tun daga farkon Bakara. Mun yi magana ko alladhina yunfiquna amwalahum, mun yi magana akwai da suke ciyar dukiya tun a farkon Bakara. Duk inda ka zagaye Qur'ani sai ka samu Allah yana cewa a ciyar, a ciyar, a ciyar, a ciyar, a ciyar. To amma bawa sai ya zama wannan ciyarwan kaman bai gane in ya ciyar nawa zai samu ba. Allah sai ya buga mishi misali da ladan da zai samu idan ya ciyar a misalance.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله
Wushe.
كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
A cikin suratul Baqara ta 261 Allah ya ce mathalul ladhina yunfiquna amwalahum. Allah ya ce kwatankwacin wanda suke ɗaukan dukiyarsu su ciyar da ita fi sabilillahi, mafakirai, mamiskinai, matalakawa, madanginsu, mamakusantansu, ma ƴan uwansu, iyayensu, ƴaƴansu, suna ciyarwa fi sabilillahi dan neman yardan Allah. Allah ya ce irin wannan mutanen kamasali habbatin, kaman kai ne ka zo ka samu ƙwayan masara ƙwaya ɗaya ko ƙwayar hatsi ƙwaya ɗaya, sai ka shuka ta a ƙasa. Wannan hatsin da ya tashi fitowa, Allah ya ce ambata saba a sanabila, sai ya fitar da zangarniya guda bakwai. Mun gane? Hatsi ɗaya ka shuka a rami, amma da ya tashi sai a jikinsa aka samu kan ciyawa ya fito ƙwaya bakwai. Allah ya ce kaga hatsi ɗaya ne fitar da zangarniya nawa? Bakwai. Allah ya ce haka za su tashi fi kulli sumbula, a jikin kowane zangarniya zai ‘ya'ya mi'ata habba, ‘ya'ya guda 100. Kaga yanzu kenan hatsi ƙwaya ɗaya ya samar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya ɗaya akwai hatsi a jikinta ƙwaya 100. Yanzu hatsi ƙwaya ɗaya ya haifar da hatsi ƙwaya nawa? 700. Allah ya ce idan ka ba da naira ɗaya, Allah yana baka lada 700 ne. Idan ka ba da 100, Allah yana ninka wannan 100 ne so 700. Idan ka ba da 1000, Allah yana ninka wannan 1000 ne so 700. Allah ya ce bayan nan ma wannan lissafin da zaka gane ne, wallahu yudaifu liman yasha. Idan ka sa ikhlasi, kai a ɓoye, kai dan Allah, kai ga wanda ya dace, wanda ya fi buƙata, makusancinka, Allah ya ce ladan kuma yana ninkawa daga 700 zuwa ninkin da Allah ne kawai san adadinsa. La ilaha illallah. Wallahu wasi'un alim. Allah shine mai yalwa, mai bayarwa, masani ga abin da kuke yi. Ai mu abin da yake hana mu ba da sadaka da taimakawa, musamman taimakon addini, shine tsoron talauci. Ai shedan ne yake samu.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
To shi kuma Allah fa.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. والله واسع عليم.
Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Idan zaka ciyar da dukiyarka dan Allah, zaka taimaki addini, zaka ba wa miskini, zaka ba wa fakiri, zaka ba wa dan uwanka, zaka sadar da zumunci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shaytan sai ya zo ya same ka a kunne ya ce to ai kai ma kuɗin naka gaba ɗaya 500 ne. Nawa zaka bayar yanzu? Nawa zaka siya biredi? Nawa zaka yi saur da shi? Gashi baka da mata, baka da aure. Shayi ma yanzu kofi nawa? Biredi ma na nawa ne? Kwai biyu za su ya ma nawa ne? Kawai sai ga lissafin da zai maka wadda ba shi kai ne yin sahur ba ko buɗe baki, sai ka sa 500 ɗin naka ma ya ƙarar maka. Shedan ne yake muku alƙawarin cewa an kun kashe kuɗin zai ƙare. Amma a wajen alfasha shedan baya gaya ma kar kashe. Nawa ne mutum zai je kallon ball ya biya 100 ya siya ticket? A lokacin da zai siya ticket ɗin shedan baya gaya masa komai. Idan zaka tura budurwa kati, ba ma aurenta zaka yi ba, nawa kake tura mata wadda kai ka san ba aurenta zaka yi ba? Nawa kake ka sha kai waya da ita? Shedan baya gaya ma komai saboda ya san hanya haramci. Wallahu ya'idukum maghfiratan min. Ubangiji yana gaya muku cewa in kun bayar dan Allah, Allah zai kankare muku zunubanku. Wa fadlan, Allah zai buɗa maka. Manzon Allah yake cewa ma min yawmin tusbihu fihi al-ibad, babu wata rana da bayin Allah za su wayi gari illa wa malakani yanzilan. Manzon Allah ya ce face Ubangiji na saukar da mala'iku guda biyu. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan su zai na cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Allah, duk wanda ya ciyar da dukiyarsa dan Allah, dan taimakon addinin Allah, Ubangiji Allah ka maye masa gurbi da abin da ya ciyar. Idan Allah ya tashi maye gurbi, ba ɗaya yake bayarwa ba, Allah 700 yake bayarwa. Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ɗaya mala'ikan sai ya ce ya Allah, duk wanda ya ƙi bayarwa, ya Allah ka gadan mai talauci a cikin dukiyar da ka gadan masa asara, ya Allah ya ta asara, ya ta asara. Duk mutumin da yake sadaka zaka samu baya rasawa. Duk mai yawan bayarwa wallahi baya rasawa. Ko a iyalanka ka auna, duk mutumin da baya wa iyalan shi ƙauro, yana ciyar da iyalansa cikin wadata da rufin asiri, yana so ya ga ya buɗa iyalansa, ya yalwata masa sun ci abin da suke buƙata, zaka samu kullun Allah yana cikin bashi. Duk mutumin da yake iyalan shi rowa, baya son ba su, zaka samu kullun Allah baya son bashi. Wannan sunnar Allah ce, ka riƙe kawai.
Manzo Allah ya ce hatta luquma tajala fi fi imra'atak, loma tuwo da zaka siyo matarka ta ci, manzo Allah ya ce sadaka ne, ladan Allah zai baka, sadaka ne shi ma daidai yake da ka ba da sadaka. Matarka ka ciyar fa, amma sadaka ne, Allah lada zai baka. Allah madaukin sarki yana buga mana misali a cikin Qur'ani domin ya rusa dukkan wata hujja ta kafirai. Shi yasa a cikin suratul Rum aya ta 58 Allah ya ce walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani lin-nasi min kulli mathal wala in ji'tahum bi aya.
للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم
Wala in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum illa mubtilun.
بآية ليقولن الذين كفروا إن هذا إن أنتم إلا مبطلون.
In antum illa mubtilun. Allah ya ce haƙiƙa a cikin wannan alƙur'anin mun buga mutane dukkan wani misali. Wallahi in muka ce za mu cire ilimin muka da ke cikin misalan da Ubangiji ya buga a Ƙur'ani, a sai dai mu ƙare Ramadan ɗin nan mu je wani Ramadana ma. Allah ya ce to duk wani misali da ka san musulmi mutum ko da ba musulmi yana buƙatan a buga mai dan ya ɗau hankali, ya ɗau ilimi, ya ɗau darasi, ya ɗau izina, Allah ya ce wallahi mun buga a cikin Ƙur'ani. Wala in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna alladhina kafaru. Allah ya ce inda zaka zo musu da dukkan aya, kafirai sai kaji suna cewa in antum illa mubtilun, zaka suna cewa ku dai kawai masu batawa ne, ku fa mabarnata ne, musulman nan so kuke kawai da hankali, so kuke ayi rigima, so kuke ayi ta kaza, masu barna ne. Allah ya ce ba haka ba ne. Ka gane, idan kaga Ubangiji yana buga misali a Qur'ani, kana gane ilimin da ke ciki, kana ƙoƙarin yin aiki da shi, kana bin shi sau da kafa, alama ne cewa kai mai hankali ne kuma ilimin kai na ma aiki. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Ankabut aya ta 43, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma yaqiluha.
نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ya ce wa tilkal amsal, wayannan misalan da ya gashi nan muna nadribuha lin-nas, Allah ya ce muna ta buga su a cikin Qur'ani ga mutane, mun buga misalai barkatai. Allah ya ce wa ma yaqiluha illa alimun, ba masu gane hikimar Allah a cikin misalin da Ubangiji ke bugawa, Allah ce sai masu ilimi. Dukkan wanda ya sa iliminsa zai gane, okay, ga fa ashe sirrin da ya sa Ubangiji ya buga wannan misalin, kamar da jiya muka cire a misalin sauro an inna Allah la yastahi, aya ta 27.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Aya ta 27 Allah ya ce allazina yanquduna ahdallah, lalle wanda suke warware alƙawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan sun kulla shi. Duk wani wanda ya kulla alƙawari da Allah, bayan ya kulla alƙawari da Allah kuma ya zo yake warware alƙawarin da ya kulla da Allah, wa yaqda'una ma amara Allah bihi an yusala. Allah ya ce sannan bayan nan suna warware abin da, suna yanke abin da Ubangiji ya yi umarni da a sadar da shi, shine zumunci. Allah ya yi umarni da a sadar da zumunci, to su kuma yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah ya umarni na zumunci na a sadar da shi. Allah ya ce irin wannan mutanen bayan nan wa yufsiduna fil ard, suna kuma barna a ban ƙasa, ulaika humul khasirun. Allah ya ce wa'annan su ne asalin asararru. Duk mutumin da ya cika wannan sharuɗa guda uku, idan kana neman asararre, asalin asararre, idan kwangila aka baka, in ka kawo wannan mutumin a biya ka. Abu na fari shine mai warware alƙawarin da ya da Allah. Duk mutumin da yake warware alƙawari tsakanin shi da Ubangiji. Abu na biyu, sannan kuma yake yanke zumunci da Ubangiji ya umarni da ya sadar, sai yake yankewa. Bayan nan yana yawo yana yaɗa barna a ban ƙasa. Allah ya ce idan kana neman cikakken asararre, in ka samu wannan ka tsaya. Wanda yayi asara iya asara, in ka samu wannan mutumin ka tsaya. Wannan aya tana da ƴan uwa guda biyu a cikin Qur'ani. Ɗayar ta irin wannan ce, sai dai saboda mu'jizar Qur'ani Allah madaukin sarki sai ya canza mata fasali, sai mata kwaskwarima. Tana cikin suratul Ra'd aya ta 19 zuwa 21. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma.
أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى.
Innama yatadhakkaru ulul albab.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Alladhina yufuna.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Walladhina yasiluna.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون
Wa yakhshawna rabbahum. Wa yakhshawna rabbahum.
أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Kaga a nan Allah ya ce afaman ya'lamu, shin wanda yake da sanin cewa annama unzila ilayka min rabbik, cewa lalle abin da aka saukan maka daga wajen Ubangijinka alhaqu, lalle gaskiya ne. To wanda yake da wannan sanin, Allah ya ce shin wanda yake da wannan sanin kaman huwa a'ama zai yi daidai da wanda makaho ne bai san abin da Allah ya saukan ma gaskiya ba ne, za su yi daidai? Ta yaya wanda ya karanta Qur'ani ya yadda da shi, ya amince da shi, ya yi imani da shi, ya amince da manzon Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya miƙa ya yake bautar Allah, shin za su yi daidai da wanda bai yadda da cewa abin da aka sauka manzon Allah gaskiya ba ne, makaho ne baya ganin gaskiya? Allah ya ce za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Inna ma yatadhakkaru ulul albab. Allah ya ce ku sani kadai masu hankalta su ne mabuta hankula. A wannan ayar Allah yana so ya gaya maka kenan duk wanda ba Allah yake bautawa ba, duk wanda ba musulmi ne kenan kaman bai da hankali ne. Allazina yufuna bi ahadillah, kaga ta zo daidai yake da nan da Allah madaukin sarki yake cewa allazina yanquduna ahadallah. Allah ya ce wanda suke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna almithaq, ba sa warware alƙawarin Allah. A nan kaga a bakar sai Allah ya ce allazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi, lalle wanda suke warware alƙawarin Allah bayan sun kulla alƙawari da Allah. Nan sai Allah ya ce wanda suke cika alƙawarin Allah bayan sun kulla shi. Kaga duk ɗaya ne. Sai Allah ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, da kuma wanda suke sadar da abin da Ubangiji ya musu umarni da su sadar. Shine a nan da Allah madaukin sarki yake cewa wa yaqrauna ma amara Allah bihi an yusala. Allah ya ce wa yakhshawna rabbahum, sannan suna jin tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna su'al hisab. Allah ya ce suna jin tsoron mummunan hisabi gobe kiyama. Kaman ka ce duk wanda ya warware alƙawarin Allah, duk wanda baya sadar da zumunci, duk wanda bai riƙi abin da aka sarƙo manzo Allah a matsayin gaskiya ba, Allah ya ce ranar kiyama zai haɗa mummunan hisabi. Allah ka tsare mu. A cikin suratul Ra'd gaba kaɗan aya ta 25.
والذين يصلون والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويفسدون
Yanquduna Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar.
به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah a nan ka kiyaye warware alƙawarin Allah. Idan kun yi alƙawari da Allah, in ka kuskura ka warware alƙawarin da ke tsakaninka da Allah, ka yaɗa barna a ban ƙasa, ka me zama mai yanke zumunci, Ubangiji ya tsine maka albarka. La ilaha illallah. Ai kaga tsinanin da yawa ai. Eh fa Allah ya ce wallazina yanquduna ahadallah, lalle wanda suke warware alƙawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan sun kulla alƙawarin da Allah, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suke tsinke suke yanke abin da Ubangiji ya yi umarni da a sadar da shi, shine zumunci, wa yufsiduna fil ard. Allah ya ce sannan kuma suna yawo suna barna a ban ƙasa. Sune zina, su ne caca, su ne shaye-shaye, su ne gulma, su ne annabimanci, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Allah ya ce ula'ika lahumul la'ana, wayannan mutanen Allah ya ce na tsine musu albarka. Walahum su'ud dar, Allah ya ce suna da mummunan gida a lahira, shine wutar jahannama. Kai ƴan wutan da yawa fa, shi yasa ba za a gane adadin ba sai an je lahira. Akwai mutumin da duk wannan qualities ɗin da Allah ya faɗa a cikin ayoyin nan gaba ɗaya ya cika su. Akwai wanda bai jiman nan ba yake gaya min raban shi da ya je ya ga baban shi shekara 7. Baban shi yana nan Katsina. Baban yayi jinya, yayi jinya kaman zai mutu. Yayi ta waya ya zo ya zo, ya ce ba zai iya zuwa ba. Baban ya warke. Ya sake kwanciya jinya, ya matsa, ya matsa, ya matsa. Shi lokacin da yake gaya min cewa zai daure ya je din.
Nace ai ka jima tsinanci ai. Ka roki Allah kan ka je ka roki Allah ya yi ma, dan idan ka mutu a hanya ka mutu a tsinanci ai. Babanka mahaifi nan da Katsina in ta ɓaci ba za ka ji da kafa ba? Wallahi ba za ka gane mutum zai yi zuwa da kafa ba idan da a ce 'yan garkuwa da mutane suka shigo ƙauyuka irin da suke tarwatsa garuruwan nan, mutum yana iya tafiyar kilomita 200 da kafa. Ka duba irin ƙauyukan abin da yake faruwa suka Katsina, Zamfara, nayi da ina inan nan mana. Kai lokacin da Boko Haram suke tada garuruwa, ka manta ne? Mutane daga Bama suka zo garin nan da kafa, daga Dambuwa aka zo garin nan da kafa, daga Bama an zo garin nan da kafa, daga Banki an zo garin nan da kafa, daga Baga an zo garin nan da kafa. Amma mutum ana zaune yana aiki yana ciyar da matarsa da yaransa ya kasa zuwa ya sadar da zumuncin mahaifinsa. Akwai mutumin da yana nan tsallake yana gaba da baban shi shekara sama da 10 suna gaba da ubansa, ubansa yana layin kacalla. Tafiyan minti bai kai minti 10 ba yana gaba da babansa. Aka zo aka yi magana sai ya ce wai baban ne bai da gaskiya. To ai ni ba to ai shine bai da gaskiya, baban shi bai da gaskiya. Malam, akwai yare da aka nuna mun tana gwange, uwar tana nan Bulunkutu. Kaga tafiya ne kuɗin mota ₦100 ya kawo ka, amma wai shekara ta 3 4 ba ta ga uwarta ba. Mace malam, zumunci tsakanin uwa da uba ma yayi wahala, ballantana ka fara maganan wani mutum ya je ya gaishe da yayansa, wani kawunsa, wani baffansa, wani gwaggwansa, wani innansa. Ba ma zo nan ba tukunna ai. Ba ma zo tukunna wannan layin ba ai ma tukunna. Uwa ma akwai uwar da ke cewa ɗanta zai waye gari za su kwana gida ɗaya, zai fita ba san ya fita ba. Dan wai idan ta ya gaishe ta, dan kar ya gaishe ta ce ka bani kuɗin karyawa, sai ya san ɗa ya san ɗa sai ya fita ba san ya fita ba. Suna gida ɗaya sai ta sati bata ga idansa ba, ɗanta da ta haifa a cikinta. Ka gaya min me yasa Ubangiji ba zai jarrabe mu da bala'ai ba? Kala kala, Allah dole ya jarrabe mu. Ubangiji Allah ka yafe mana. Ibn Kathir a cikin tafsirin sa juzi na fara shafi na 101 yake cewa malamai sun yi saɓani game da wani alƙawari ne Ubangiji yake nufi a nan, cewa wanda ya warware alƙawarin to ya zama fasiki. Wani alƙawari ne? Ibn Kathir ya ce malamai suna da maganganu guda uku a nan. Magana ta farko shine wasiyar Allah madaukin sarki zuwa ga halittunsa, wasiyar da Allah ya mana dukkan mu, da umarnin da Allah madaukin sarki ya ba mu cewa za mu masa da'a, ba za mu saba masa ba. Sannan kuma duk saƙon da ya zo mana na umarni da hani a bakin manzansa za mu karɓa, za mu yi aiki da shi. Wannan shine alƙawarin da Allah maɗaukin sarki ya yi da bayinsa, shine abin da Allah yake faɗa nan wanda suke wurin alƙawarin. Kenan kaga duk wanda ya ƙi wa Allah da'a, duk wanda ya saba wa Allah, duk wanda ya ƙi wa Allah biyayya, duk wanda yake yaɗa barna abin da Allah ya hana a ban ƙasa, Ubangiji ya wuri alƙawari yake tsakanin shi da Allah. Kai, ya wuri alƙawari da ke tsakanin shi da Ubangiji. Wasu daga cikin malamai suka ce Allah madaukakin sarki a nan yana magana da kafiran garin Makka ne, yana magana da kafirai ne da kuma Ahlul kitabi da munafikan cikin Ahlul kitabi. Alƙawarin da suka yi da Allah madaukakin sarki shine a cikin littafin At-Taura akwai siffar manzon Allah, a cikin littafin Injila akwai siffar manzon Allah, wa rasulan yati min ba'di ismuhu Ahmad. Akwai siffar manzon Allah, akwai manzo da zai zo a bayan Annabi Isa sunan shi Ahmad. Da haka za ku karfafe shi, za ku taimaka masa, za ku agaza masa, za ku bi shi. Wanda shine alƙawarin da Allah ya yi da Yahudawa a cikin At-Taura, shine alƙawarin da Allah ya yi da Nasara a cikin Injila. Alƙawari Allah ya kulla da su. Da haka sai suka warware alƙawarin, suka fara musu da jayayya da manzon Allah da abin da ya zo da shi na gaskiya, suke cewa su ba su san labarin manzon Allah ba. Sun yi alƙawari Allah a cikin littafin su, amma sun warware. Ibn Kasir ya ce wannan shine fahimtar wasu malamai na biyu, su Allah yake nufi a wannan ayar, su ne Allah ya tsine musu. Wasu malamai suka ce a wannan maganar na cewa ahli kitabi ake nufi, cewa ba za su ɓoye siffar manzala da ke cikin littafin su ba, za su yi bayanin ta daki daki, za su gaya wa ma wadda ba su ba, saboda su ma abota littafi ne kamar mushrikan garin Makka ba su da littafi, za su musu bayani wannan alƙawarin suka yi da Allah akan idan manzon Allah ya zo za su yi bayani akan shi, za su agaza mishi, za su bashi baya. Wannan tafsiri shi Ibn Jarir Tabari ya zaba a cikin tafsirin sa, kuma shine zaɓin Muqatil ibn Hayyan. Wannan ayar, wannan magana tana da goyon bayan aya cikin surati Ali Imran aya ta 180 Bakwai, kamar Allah yake cewa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinahu lin-nasi.
ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
To fa nabadhuhu wara'a zuhuri.
ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا.
Fa bi'sa ma yashtarun.
فبئس ما يشترون.
Kaga a nan Ubangiji ya tabbatar mana da alƙawarin da ya da Banu Isra'ilawa. Allah ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab. Allah ya ce tuna musu ya Muhammad lokacin da muka riƙe alƙawari da Yahudawa da Nasara wanda muka ba su littafi, latubayyinnahu linnas. Mun yi alƙawari da Yahudawa bayani akan manzon Allah, za ku mutane bayani. Ku na ba ku littafi. Nasara Christians, na ba ku littafi Injila, ga sifar manzon Allah, za ku wa mutane bayani, latubayyinnahu linnasi, za ku wa wadda ba su da littafi bayani, wala taktumunahu. Allah ya ce ba za ku ɓoye sifar manzon Allah da na ba ku bayani a cikin littafin ku ba. Haka muka yi alƙawari da su, inji Allah. Kuma a farko suka ce sun ɗauka, da manzon Allah ya zo ba a cikin ƙabilarsu ba, ba a cikin Yahudu ba, ba a cikin Nasara ba, Allah ya ce fa nabadhuhu wara'a zuhurihim. Alƙawarin da suka yi Allah sai suka watsar da shi a bayan bayan su. Washtarau bihi thamanan qalila, Allah ya ce suka siyar da wannan alƙawarin da wani ɗan abin duniya ɗan kaɗan. Dan wani ɗan abin duniya da mushrikan garin Makka suka ba su, suka goge ayoyin da suke magana akan manzon Allah, suka goge bayanan sifan manzon Allah, suka goge ɗabi'an manzon Allah gaba ɗaya cikin littafin su. Allah ya ce fa bi'sa ma yashtarun, tir Allah wadai da abin da suka karɓa na kuɗi suka siyar da ayar Allah. Allah ya yi Allah wadai da su. Kaga wannan ayar tana goyon bayan cewa wanda suke wa alƙawarin Allah su ne Yahudu da Nasara. Mun gane nan? Wannan aya ce mai ƙarfi, shine ikhtiyar Ibn Jarir Tabari, magana ce mai ƙarfi cikin maganganun malaman tafsiri. Wasu daga cikin malamai suka ce a wanda Allah yake nufi a nan su ne mutanen garin Makka, mushrikai masu bautan gumaka da kuma munafukai, sun riƙi game da su yi alƙawari cewa Allah maɗaukin sarki kaɗai za su bautawa. Tunda tun asali lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halicci dukkanmu, babanmu Annabi Adam da aka gama halittarsa, Allah maɗaukin sarki ya shafa bayan Annabi Adam gaba ɗayan mu sai muka fito, da musulmai, kafirai da munafikai da kowa, dukkan mun fito. Allah maɗaukin sarki ya ce kai gaba ɗayan ku ƴaƴan Annabi Adam ne, har da Yajuju Majuju. Idan kuka zo duniya wa za ku bautawa? Muka ce Allah kai za mu bautawa. Allah ya ce a'a fa, kar mu zo muna wata magana da ku a ranar kiyama kuna cewa ba mu yi alƙawarin da ku ba. Suka ce a'a ya Allah, wallahi mun yi alƙawari da kai ya Allah, alƙawari muka yi, kai za bauta. A Araf aya ta
وإذ أخذ الله ميثاق بني وإذ أخذ الله
wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Kaga a cikin suratul Araf aya ta 172 Allah ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Tuna yayin da Allah madaukin sarki ya riƙi alƙawari ayan Annabi Adam, lokacin da ya shafa bayan Annabi Adam gaba ɗaya zuriyar suka fito. Wa ashhadahum ala anfusihim. Allah da ya tara zuriyar Annabi Adam sai ya yi musu shaida a karan kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala, gaba ɗaya muka haɗa baki muka ce ƙwarai kai ne Ubangijinmu. Shahidna, mun shaida kai ne Ubangijinmu. Allah ya ce a'a, an taqulu yawmal qiyama, kada ku zo ranar kiyama fa kuna cewa inna kunna an hadha ghafilin. Mu wallahi game da wannan alƙawarin da muka yi da kai cewa Allah kaɗai za mu bautawa, ba za mu bautawa wani ba, wallahi Allah mun rafkana. Allah ya ce kar ku zo ku ce mun manta. Muka ce a ya Allah wallahi ba za mu ce mun manta ba.
Wa za ku bautawa? Kai alƙawari muka ce Allah alƙawari, alƙawari Allah alƙawari. To wannan alƙawarin shi Allah yake nufi da an warware shi, an bauta wani Allah ba a bauta Allah ba. Da mushrikai da kafirai sun musanta wannan alƙawarin da suka wa Allah, sun ƙi bin Allah duk da dalilai sun bayyana a hannun manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Allah wanda yake tabbatar da manzancin manzon Allah, kuma sannan Allah mai sarki shine kaɗai abin bauta, amma aka yi kunna uwar shegu, aka ƙi karɓa, aka ƙi bin Allah. Da haka wannan shi tafsirin wasu malai Az-Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf, tafsirin sa wannan shi kuma fassara ya zaba cewa ba ahlul kitabi ake nufi ba, mushrikai ake nufi, ko kuma duka ayan annabi Adam ma ake nufi, dukkan mu ake nufi kawai. Abin da ake nufi da suna yanke abin da Allah ya umarni a sadar, da yawa daga cikin malamai suka ce shine zumunci. Allah ya ce suna yanke abin da Allah ya umarni a sadar. Abin da Allah ya yi umarni a sadar shine zumunci. Zumunci, abin da ake cewa zumunci, akwai zumunci akwai ziyara. Zumunci shine ka taimaki ɗan uwanka da kake da alaka da shi ta jini a lokacin da yake buƙatan taimakonka, kana da halin ka taimaka masa. Idan ka ƙi taimaka masa ka yanke zumunci. Wannan shi ake cewa yanke zumunci. Mun gane? Ita kuma ziyara ita ce ka dinga zuwa kana duba ɗan uwanka ko ba ɗan uwanka ba, ka dinga zuwa kana duba shi da duba lafiyarsa da ƙara danƙon abota da mutunci da ke tsakaninku, wannan sunan shi ziyara. Shi yasa ana iya samun ziyara tsakanin talaka ya kaiwa mawadaci. An gane? Ana iya samun zumunci tsakanin talaka ya kaiwa mawadaci. Idan yanzu talaka ya tashi ya tattaka ya je gaishe da ɗan uwan shi mai wadata, yanzu na ga ziyara yayi. Idan aka samu talaka mawadaci mai kuɗi na buƙatar jini, talaka ɗan uwan shi ya bashi jini, yanzu zumunci ya sada saboda ya cece shi a lokacin da yake buƙatar taimako da abin da zai iya taimaka masa. Jinin shi O negative, jininka O negative, an bincika duk dangi a rasa, kana da shi, ana buƙatar jini, in ba haka ba zai mutu, sai ka zo kai saving life shi ka bashi. Yanzu a nan zumunci ka sadar, dan ka taimake shi da abin da yake buƙatar ka taimaka masa, kuɗinsa ba zai iya masa ba. An gane wannan sar? To da haka akwai zumunci akwai ziyara. To sai da daga cikin malamai suka ce wanda ya yanke zumunci shi Allah yake nufi a wannan ayar. Ubangiji ya tabbatar da wannan a cikin suratu Muhammad aya ta 22 zuwa 23.
فهل أسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Allah ya tsine musu. Ulaika alladhina
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce fa hal asaitum, shin kuna fatan in tawallaitum ku juya da baya, an tufsidu ku zamanto masu barna a doron ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum. Allah ya ce ku dinga yanke zumunci da ke tsakaninku da Allah ya haɗa. Ƙani ba ruwan shi da yaya, yaya ba ruwan shi da ƙani, ɗa bai ruwan shi da ubansa, uba ba uwa ba ruwanta da ɗanta, ƙani da yawa, babu wani alaka, babu wani taimakekeniya. Idan zaka mutu can ta rage ma ka daɗe baka mutu ba, babu ruwan kowa da kowa. Allah ya ce kun yadda ku yi irin wannan rayuwar, ku yaɗa, ku yanke zumunci, ku yaɗa barna a ban ƙasa. Ulaika allazina la'anahumullah. Allah ya ce irin wayannan masu yanke zumunci da ke tsakaninsu, ba su san taimaka ƴan uwansu wanda Ubangiji ya ƙulla zumunci tsakankaninsu. Allah ya ce irin wayannan mutanen la'anahumullah, Ubangiji ya tsine musu albarka. Bayan tsinuwar fa asammahum, Ubangiji ya kurmantar da jinsu, ba su taɓa jin gaskiya. Wa ma absarahum, Allah ya ce na makantar da ganin su, ba su taɓa ganin gaskiya. Duk wanda baya son sadar da zumunci tsakanin shi da danginsa da ƴan uwansa, bai san taimaka musu, bai san agaza musu, suna buƙatan ya taimaka musu, suna buƙatan ya agaza musu, yana da abin da zai taimaka musu, yana da abin da zai agaza musu. Allah ya ce a masa albishir, Ubangiji ya tsine masa albarka. Bayan tsinuwa Allah ya toshe jin shi, ba zai ji gaskiya ba. Allah ya toshe ganin shi, ba zai ga gaskiya ba. Allah ka tsare muka tsare mana imanin mu. Imam Al-Qasimi a cikin Mahasin Ta'wil, juzi na farko, shafi na 309, yake cewa shi yanke zumunci ya wuce fassarar da Ibn Kathir yayi na cewa iya yanke zumunci ya tsaya a iya zumunci da ke tsakaninka da 'yan uwanka, ya ce abin ya wuce nan. Dai da aka tsaye da abin a nan, ya ce za a taƙaice ƙofar da Allah ya ta da faɗi. Yace na daga cikin yanke zumunci shine ƙin yin biyayya ga dukkan wanda Allah ya ɗaura musu ka musu biyayya, shugabanninka.
Yace idan ka kawar da kai daga shugabanninka akan abin da suka umarce ka yi, matakar ba sabon Allah ba ne, ce ka yanke, ya ce nan ma ka yanke abin da Ubangiji ya umarce ka da ka sadar. Allah ya mana umarnin mu biyayya ga ulatul umur a cikin surata Ali Imran.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم.
Allah ya ce ya koyar da kuka imani ku yi suratul Nisa ne. Allah ya ce ya koyar da kuka imani ku yi biyayya ga shugabanninku. Ati'u Allah, ku yi biyayya ga Allah, wa ati'u rasula, ku yi biyayya ga manzon Allah, wa ulil amri minkum. Allah ya ce sannan ku yi biyayya ga shugabanninku. Kaga idan ka ƙi bin shugabanka bayan Allah ya ce ka masa biyayya, yanzu ka ƙi sadar da abin da Ubangiji ya ce ka sadar, kenan ka yanki. Ya sake cewa sannan duk mutumin da ya rabe tsakanin annabawan Allah, shi ma ya ƙi sadar da abin da Allah ya ce sadar. Amana rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
A nan kaga Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mu musulmai ba mu rarrabe tsakanin annabawan Allah. Ba za mu ce wannan annabin namu, wannan ba namu ba. Yahudawa daga kan Annabi Musa suka ce iya annabawan su kenan, Annabi Isa ba nasu ba ne. Nasara suka ce sun imani da Annabi Musa, amma daga kan Annabi Isa su ma sun tsaya, Annabi Muhammad ba nasu ba ne. Musa, Allah ya ce da manzon Allah da Annabi Isa da Annabi Musa da dukkan annabawan Allah kada mu rabe tsakanin wani mu ce wannan namu, wannan ba namu ba. Alƙasim ya ce yanzu idan ka raba ka ce Annabi Muhammad naka, Annabi Isa ba naka ba, Annabi Musa ba naka ba, ya ce abin da Allah ya ce ka sadar na annabawa dukansu bai ɗaya ne. Allah ya ce baka sadar ba. Ka yanke. Muna ganewa? Sannan yake cewa idan ka rabe wasu littattafan Allah, nan ma baka sadar da abin da Allah ya ce ka sadar ba. Idan dai magana tana cikin Bible, Old Testament, New Testament, in dai ya tabbata maganar Allah ce ba a jirkita ta ba, to ka yadda cewa maganar Allah ce. Wannan da maganar da ke cikin Attaura da Injila da maganar da ke cikin Qur'ani, ka yadda dukkan su maganar Allah ne a inda ba a jirkita ba. Idan ka ce gaba ɗaya Attaura ba ka yadda da ita ba, gaba ɗaya Injila ba ka yadda da ita ba, kai Qur'ani kawai ka da shi, ya ce ka bambance abin da Allah ya ce ka sadar. Amma wanda aka jirkita a wannan kam da amma ba za ka yadda da shi ba, amma maganar Allah ba ce. Zamakhshari ya ce kaga kenan ka sadar da abin da Allah ya umarni ka sadar yana da faɗi. Sannan yake cewa dukkan abin da yake alkhairi ka sadar da shi ga bayin Allah daidai yake da Allah ya ce ka sadar da alkhairi ga bayi. Dukkan sharri kada ka bari bayin Allah madaukin sarki ya riske su, ya ce wannan ma rashin sadar da abin da Allah sadar da abin da Allah ya ce ka sadar ne. Yanzu idan ka ga sharri zai tunkaro mutane, sai ka tare musu wannan sharrin. Allah ya ce ka tunkuɗe cutarwa ma ɗan uwanka, ya ce to kaga yanzu idan ka bari sharri ya same shi, baka dakatar da abin da Allah ya ce ka dakatar a matsayinka na musulmi taimakon ɗan uwanka ba, da ka bari mugunya ya same shi, da ka abin da ake so ka sadan masa na alkhairi baka sadan mishi ba, ka sadan mishi da sharri. Yace wa yufsiduna fil ard, yin barna a ban ƙasa, ya ce shine hana mutane imani. Babu barna mafi muni a ban ƙasa sama da ka hana mutane bautar Allah. Shi yasa Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmu wa sa'a fi kharabiha. Ai babu mafi zalunci sama da wanda zai hana a bauta wa Allah a cikin masallatai a ɗakin Allah, kuma yayi gaggawa ma wajen rushe masallatai din. Ai a shekara 2 da ta wuce ba ƙaramin zaluntar mu aka yi bai. Muna kallo aka hana mu irin wannan taron. A abin da yanzu lissafin ma an dina. Kwanai. A'a, ta da za ka gane abin fim ne ai. Ya ka dinga lissafin. Muna kallo aka hana mu sallan kam salawat, aka hana mu tarawih, aka hana mu tahajjud, aka hana mu tafsiri. Saboda wata ƴan mura. Malam ba mura bace? A nan waye bai mura ba? A efa da aka a hana mutane alaka da ubangijinsu, an yanke an sa sun yi barna ne a ban ƙasa. Wannan barna ne a ban ƙasa, hana mutane bautar Allah. Hana mutane bin Allah barna ce a ban ƙasa. Sannan dukkan abin da yake gaskiya ka tsaya kana izgi da shi barna ne a ban ƙasa. Sannan kuma dukkan wani tsari da Ubangiji ya bar duniya a kai, kai ka zo ka jirkita ta, to ka yi barna a ban ƙasa. Ka je ka samu ruwan mutane ka zuba mishi guba, barna ne.
Ka je ka samu daji ka cinna masa wuta, barna ne. Mutum yayi nomansa, makiyayi ya shigar da dabbobinsa ciki su lalata amfanin manomi, bai kwashe ba da dama ba, barna ne. Duk wani abu da ka san wannan abin Ubangiji ga yadda ya tsara shi shine alkhairi, kai ka jirkita shi ka juya shi zama ba yadda Allah ya tsara a babin alkhairi ba, ya koma sharri, kai barna a ban ƙasa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.